Inganci ne, araha ce, ka zo ka gane. Idan kana neman abin kirki mai inganci ba tare da tsada ba, ka zo wurin MG Bags, nan ne za ka samu farin ciki.
Yau za mu koyi yadda ake haɗa waƙa da AI. Ku biyo ni mu je. Da fari mutum zai nemi manhajoji guda biyu. Idan ya iya waƙa ko ya iya shirya waƙa, to manhaja ɗaya kawai zai nema, Suno AI, wanda shine wanda ake haɗa waƙar da shi. Idan kuma bai iya waƙa ba, to zai nemi taimakon ChatGPT domin ya ba shi waƙar da kuma yanayin kiɗan. So da fari yanzu za mu je mu duba. Kowa ya san ChatGPT, so ba sai mun duba shi ba. Shi kuma wannan Suno AI ɗin, bari mu gan shi. Kun ga guda biyu ne. Akwai wani Suno ɗin da na gani ɗazu. To kawai dai abin da za ku yi yauwa ga shi nan. Ok, yayi ƙasa sosai. So abin da za ku yi, ga shi nan ma a sama ashe. Ku kiyaye wannan na can saman shine wanda ake amfani da shi. Wannan ban san ma yaushe suka ƙirƙire shi ba. So wannan na farkon za mu buɗe shi. Wannan shine karonmu na farko na buɗewa. So za mu yi sign in. Misali za mu ɗora Gmail ɗinmu a kai, ya zama da shi muka buɗe. Yauwa, ga shi nan. To mun shigar, wannan abun kawai saitawa ake yi. Yauwa, to ga shi nan ya kawo mu. To nan gurin shine a dashboard ɗin, ga kuma gurin haɗa waƙa nan. Ga shi nan na danna shi na tsakiyar nan. So zai baka guraren da za ka zaɓa abin da za ka zaɓa. 50 credits suke bayarwa. To amma zuwa yanzu ban san nawa suke ja a matsayin wannan ba. So yanzu za mu je, za mu koma ChatGPT ɗinmu kuma. Na riga na ƙirƙiri waƙata. So abin da zan yi shine in shiga in nuna muku yadda na yi na ƙirƙira. Misali na zo na ce masa yau waƙa nake so na ƙirƙira da AI ta hanyar amfani da Suno. Ina so ka ƙirƙirar min lyrics da kiɗan. Ina son waƙar ta zama ta business wacce take kiran mutane su siyi abin da nake siyarwa. So ga shi nan ya bani style, ga lyrics ɗin kuma. So misali bari in yi copying lyrics ɗin daga intro zuwa ƙarshe. Ga outro nan. So sai mu je, sai muyi fixing. Ah, sorry, sai muyi pasting. To nan outro ɗin bari mu saka sunan business ɗinmu. Zaka zan ajiye wannan prompt ɗin, so mutum zai iya canja sunan kasuwancin ya sa nasa. MGist Bags. Lambar waya ko adireshi. Adireshin dai za mu sa Sabon Titin Ɗorayi daidai Youth Center. So sai sunan kasuwanci again. Duk muna bin processes ɗin da ku ne, sabida in kun tashi canjawa duk kun ga inda na canja. Kawai canjawa za ku yi. So MGist Bags. Sai muyi sama again.
Bari mu buɗe gurin sai mu gyara da kyau. Gashi nan sunan kasuwancinka. MGist Bags. Ga wani sunan kasuwancin. MGist Bags. Ga nau'in kayan da nake siyarwa. Sai in canza shi sai in mai da shi jakunkuna misali. Jakunkuna. To ina ga shi kenan abin da za mu canza. To sai in danna good. Kun ga na gama? To sai in zo gurin style. Tunda ba ni ba mawaƙi ba ne, ban san style ɗin da ya kamata in amfani da shi ba. To sai in ɗauki wannan bayanan. Sai in zo gurin style ɗin nan, sai in pasting ɗinsu. Sai in ciccire star ɗin nan sabida gudun confusion. Yauwa, fatan kuna biyo ni. Duk fa tare da ku muke wannan gyare-gyaren. So in kun tashi kuma haka za ku bi duk kuyi wannan gyare-gyaren. Sabida in ka bashi shi rambatsau zai maka creating shirme. Song title MGist Business ko advertisement. Duk bayan da aka saka dai MG Business kawai ma. So yanzu za muyi creating. So za mu danna create. So yana buƙatar mu dole sai mun bashi time. Kala biyu ma yake mana creating a lokaci ɗaya. So bari mu gani. In ya gama creating zai nuna mana. A da wato idan za ka yi creating waƙa sai ka yi spending almost a day. Akwai ni dai zan iya tuna sanda na taɓa yin waƙa sau ɗaya. Na je studio, na ɗauka kawai zuwa zamuyi muyi waƙa mu dawo. Wallahi sai da muka yini ana waƙan nan. Tun ƙarfe kusan ina ga 9 muka je, ba mu baro studio ba sai wajen ƙarfe 6 bayan magariba. Ranar na ji jiki ko abinci ban ci ba. Kuma waƙar ko sisi ba ta bani ba ko ma sanin ta ba a yi ba. So yanzu ga waƙar mu ta zama ready. Yane? Ok, sai ta yi loading. Gashi nan.
A zo kusa ji labari, inganci ne, araha ce, ka zo ka gani. Idan kana neman abin kirki mai inganci ba tare da tsada ba, ka zo wurin MG Bags, nan ne za ka samu farin ciki. Kayan mu masu kyau ne, farashin su ya dace. Duk wanda ya saya yakan dawo ya tera saya. Kada ka
To wannan ta farko kenan, ga ta biyu.
A zo kusa ji labari, inganci ne, araha ce, ka zo ka gani.
To kun ga waɗannan kenan su ne waƙoƙinmu. To kun ga yadda ake creating waƙoƙi. Eh, sai ku ɗaura ɗan ba Domin kuma ku je ku ƙirƙiri naku. A ƙirƙiri waƙoƙi masu amfani waɗanda za su ringa nishaɗantar da mutane. Sannan kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku shafin mu, ku yi following ɗinmu kuma ku danna mana like akan wannan bidiyon. Sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kuke ganin za su amfana. Idan kuma a YouTube ne, ku yi subscribing channel ɗinmu. Mun gode.